Ya ce malam, don Allah menene hukuncin sayar da mai wanda ke canza kalar fata? Mun taɓa karanta wannan a cikin karatun Suratul A'raf, qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Mun ce ya halatta. Na zo na karanta muku dalilai da fatoyi na malamai akan cewa man shafawa da zaka shafa na kwalliya wanda yake sa fatar jikinka ta yi kyau ko jikinka ya haske, wannan duk ba laifi ba ne. An fahimta? Mutum ya canza kala gaba ɗaya da zai sa a yi masa ta hanyar sajiri ko a yi masa ta hanyar da zai zama ya canza halittar Allah, shi baki a mai da shi fari, shine wanda bai halatta ba. Amma duk abin da ya shafi adawatu tajmil, abubuwan da ake sawa don a yi ado ya sa kai kyau, inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka irin waɗannan 'yan shafe-shafe, abin da zaka kiyaye abubuwa guda uku. Abu na farko, ya zama ba irin wanda zai canza halittar Allah ba ne, don ya sa kai haske bai canza halittar Allah ba. Muna fahimta ko? Jikinka yana da wani iri, ka shafa mai sai kai kyau, wani ai baka canza halittar Allah ba. In ka ce haka to kwata kama bai halatta a shafa kowane irin mai ba, don galibin mai da ma in ka sa zai sa jikinka ya laushi. An fahimta? Abu na biyu shine ya zama wannan abin da ka sa ba zai cutar da kai ba. Duk abin da ya zama yana da illa a lafiyarka, zai cutar da fatarka idan kana sawa, to wannan shi ma bai halatta ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, la darara wala dirar. Sannan abu na uku, abin da ba zai sa ka yi ado irin.